الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 5 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1441 daidai, wanda ya zo daidai da 29 ga watan 2 shekara ta 2020 daidai miladiya, wanda yau shine ko kuma muhadara ta uku kenan insha Allahu a cikin jerin muhadarori na wannan wata. Wanda zai gabatar mana da wannan muhadara shine babban malaminmu Dr. Mu'azu Muhammad Rabi, a HOD na Arabic Department, Kaduna State University. Kuma maudu'in da zai tattauna mana akai shine komawa ga Allah Maɗaukakin Sarki shine mafita ga al'ummar musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon saurare kuma ya ba mu ikon ji. Malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وموالاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kafin mu fara karatu, ina son miƙa godiya ga Agga Islamic Center, wacce dalilinta ne ta tattaro manya-manyan malamai da mu 'yan almajirai, kuma aka yi haɗuwa irin ta ilimi, ake tattauna al'amuran addini. Muna fata Allah ya saka da alkhairi, kuma wannan al'amari Allah ya sa albarka ta shiga a ciki. Waɗanda suka yi dalilin asasa wannan wuri, Allah ya musu sakayya da gidan aljanna. Waɗanda ke taimakawa tun daga babban limami har zuwa mafi ƙanƙanta cikin masu hidima, Allah ya ba su lada. Ina kallon wasu dattijawa waɗanda mun ga hakikatan dattijawa ne suna cikin wannan tafiya. To mu sai mu ce Allah ya sanya ma rayuwa albarka, sai dai Allah ya ƙara. Kuma an gama lafiya, sai dai Allah ya tabbatar ya zartar. Akwai wasu matasan dattawa da muke gani su ma suna kai kawo. Matasan dattawa, wato an ce matasan dattawa, kai ba ka ce dai dattijo ne can ba, kuma ka san dai ya san abin da yake yi, kuma yana da hidimomi ya ajiye ya zo yana wannan hidima ta addini. To Allah ya sanya albarka. Akwai matasa da muke gani suna kai kawo su ma waɗanda suna da sha'awar addini ƙwarai. To muna fata Allah ya sa wannan shuka da ta tsiro ta yi kyau, kuma Allah ya sanya mana albarka gaba ɗaya a cikin rayuwarmu. In ba don an tsara cewa dole sai na yi muhadara ba, to da sai in ce na fi sha'awar in rinka ji, in yi ta ji, in yi ta ji, saboda ba ku san wane gatanci na samu a nan ba. Shi babban malaminmu da aka ɗauka ya tafi muhadara yanzu, malamina ne tun a Kano. A shekara ta 87 ina nan a Kano ina sanawiya a Gwale. A Gwale kuma da girma na na tafi. To a daidai wannan lokaci muna bin su majalisai muna shan karatu. In suka yi nan mu yi nan, in suka yi nan mu yi nan, in suka yi nan mu yi nan. Wani lokaci sai da na tuna mashi da wani abu da ya faru a wata unguwa ta Sani Mai Nage, wanda masallaci ne na Ahlus Sunna, aka sa aka rufe. Lokacin to mu matasa ne, su kuma malamanmu ne. To haka aka yi ta gwagwarmaya, aka yi ta gwagwarmaya, har ya manta. Na ce, "Malam, ka fa manta wuri kaza." Ya ce, "Ai wannan an yi ma'araka." Na ce, "To nan ga Tudun Murtala nan ma." To kaga irin wannan gaba in ta zo ta samu, ka samu ga babban malamin ka shekara 20 da wani abu kana jin wani abu gurinsa, sai kuma ka kama shi yanzu ga ka gashi. Yaya? Ba sai ka je ka tuna baya ba? Shi yasa kuka lura har magana ba na so in yi. Na fi so kawai in taji ana yi, domin duk lokacin da aka faɗo wasu kalmomi sai in ji na koyi wani abu sabo. Shi ilimi haka yake dama, kullum ana faɗa ne kana jin ka ƙaru. To sannan muna tare da malam, waɗanda su ne waɗanda muka sani taurari masu mana huɗuba a masallatai. To kaga ya kamata ka ba da dama a yi. To amma dai kun tsara cewa dole sai na ce. To Allah ba mu dacewa, kuma Allah ya amfana da mu da abin da za mu ji. Maudu'inmu ko unwaninmu ko kuma takenmu shine komawa ga Allah shine mafita ga musulmi. To gaskiya sai in ce ko kila wata muhadara ta taɓa faruwa ko ta gabata ne irin wannan, dan na ga kamar duka an koma ga Allah na. Duka kamar an koma ga Allah. Sai dai kawai kila mu zartar saboda a ɗan ji. Fa zakir. Amma an koma ga Allah ma, tunda abubuwan da ake yi yana nuna me? Komawa ga Allah. To Allah ba mu dacewa. To za mu yi don tazkiri, don mu tuna wa juna wasu 'yan abubuwa da ya la'alla in muka yi amfani da su za mu ƙara komawa ga Allah. Farko tukunna, wane ne ake buƙatar ya koma ga Allah? Shine ɗan adam musulmi. To ɗan adam daga ina yake? Farko dai Allah subhanahu wata'ala lokacin da yake so ya halicci ɗan adam, ya bai wa mala'iku labari, don ba shawara yake ba su ba, labari yake ba su. Allah ta'ala yana faɗa, "Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa." Haka ne ko? Ka tuna lokacin da Allah ta'ala yake gaya wa mala'ikun sama, "Zan sanya halifa a bayan ƙasa." To abin da mala'iku suka yi amsa ya nuna cewa lallai akwai wata al'umma da ta zauna ta ɓanna a wannan bayan ƙasa. Don mala'iku cewa suka yi, "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Ya Allah, ka sanya a bayan ƙasan nan wanda zai zo ya yi ɓanna kuma ya zubar da jini, gashi mu muna tsarkake sunanka, muna maka ibada, muna maka bauta. Allah subhanahu wataala ya riga ya zartar, sai ya ce, "Inni a'lamu ma la ta'lamuna." A'a, na san abin da ba ku sani ba. To a nan kenan akwai wata al'umma, kamar da wasu malamai suka ce ko jinsi ne na aljanu suka zauna a doron ƙasa, da Allah ta'ala ya ga sun yi ɓanna sai ya kora su. Wasu malamai suna da irin wannan fatawa. To ala ayyi halin dai, Allah ta'ala ya ce zai halitta ɗan adam. To ta ina zai halitta shi? Cikin ikon Allah, sai Allah ya mulmula annabi Adam alaihi salatu wassalam da yumɓu ko da ƙasa, kuma ya hura mashi rai. Sannan ya ce ma mala'ikun nan, "Ku yi masa sujjada." Kaga girmamawa kenan. Kenan Allah ta'ala ya jarraba mala'iku, shaidan kuma na ciki. Kowa ya sujjada sai shaidan bai yi ba. Allah ta'ala yana cewa, "Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam." Ka tuna lokacin da muka ce wa mala'iku su yi sujjada ga annabi Adam, fasajadu, duk sai suka yi sujjada. Illa Iblisa, Sai wannan bawa na Allah Iblis, wanda a lokacin malamai sun ce yana daga cikin manya-manyan wanda Allah ya girmama da ilimi. Me ya ce? Kada sai ya ce, Iblis ba sai ya ce, Iblis yake cewa lam akun li asjuda li basharin khalaqatahu min salsalin min hama'in masnu. Ba zan yi sujada ga wanda ɗan adam shine bashar, wanda ke da fata da jiki. Tun ma kafin a hura ran ka ya ce ma abin da aka mulmula bashar. To amma bayan an hura rai da fata da jiki ya zama ɗan adam. Ya ce ba zan yi sujjada ga mutumin da ka halitta shi daga yumɓu busasshe mai wari ba. To anan ba tarihin shaidan da annabi Adam ɗauko ba, muna so mu tabbatar da cewa ne Allah ta'ala da ya halicci annabi Adam shine ɗan adam na farko. Kenan sai mu ƙyale maganganun su Darwin, su wane ne, su wane ne, masu nazari irin su wannan falasifa masu cewa ɗan adam ya faɗo daga sama, wai wata halitta ce ta faɗo daga sama sai ta faɗa ruwa, a ruwan kuma sai ta halitta, sai ta halitta. Wata nazariya ke cewa nazaratun nushu'i wal irtiqa, wai daga nan shikenan sai ya ta halitta, ya ta karuwa, ya ta karuwa, sai ya zama kwado, sai ya zama kaza, sai ya zama kaza, da ƙarshe sai ya zama kada, yana fitowa yana leƙawa. Ƙarshe shikenan sai yana so ya ci abinci, sai ya riga ɗagawa haka, daga nan har sai ya zama mai ƙafa huɗu. Wai ana nan ana nan kuma ya juya ya juya sai ya zama biri. Sai bayan ya zama biri shikenan wai jiki na ta gogewa, na ta gogewa, na ta gogewa, shikenan kuma sai aka ce shikenan sai kuma ya zama ɗan adam. Na ce to kakanninku ne birai, ko kakannin birai ne? A masu wannan nazariya to kakanninku su ne wannan, mu ba mu bane. Mu Allah ya gaya mana ina muka fito. Ina ba ta an gane. To bayan Allah ta'ala ya halicci annabi Adam kuma sai ya halicci matarsa daga haƙarƙarinsa na hagu, kamar yadda hadisi suka tabbatar. To kaga an samu mata da miji ana. Shi sama lokacin da Allah ta'ala ya so ya cika kamalarsa sai kuma ya halitta annabi Isa alaihi salatu wassalam, shi kuma da me? Da uwa kawai ba uba. Kaga an samu uku duka. An halicci ɗan adam ba uwa ba uba, shine wa? Annabi Adam. An halicci ɗan adam da uba ba uwa, ita ce wa? Hawwa'u. Sai kuma aka halicci wani kuma da uwa ba uba. Kaga cikar kamala ta cika. Kina ba za ka ce Allah ba zai iya ba, a zai iya. To daga nan sai Allah ta'ala cikin ikon sai ya juya al'amarinsa kuma sai ya zama yana so mu riƙa tanasul, mu riƙa ƙaruwa mu ya mu. To wannan mata ta annabi Adam alaihi salatu wasalam sai Allah ya sanya kuma tsakaninsu ne za a haife mu. Shine Allah ta'ala yake cewa Allah ya halicci ɗan adam daga ruwan mani. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. To da aka dawo wannan ɓangare kuma sai ya zama ana halittar ɗan adam ne ta hanyar haihuwa. To za mu ce annabi Adam jikinsa aka mulmula da ƙasa, sai aka ɗauko rai daga inda Allah ya halicci rayuka sai aka sanya masa. Hawwa'u alaihi salatu wassalam an mulmula jikinta ne da haƙarƙari na hagu, sai aka ɗauko rai daga inda ake ajiye rai sai aka sa mata. Annabi Isa alaihi salatu wassalam an halicce shi ne da abin da Allah ya so halicce shi a cikin mahaifiyarsa ba uba, sai aka ɗauko rai daga inda ake ajiye rayuka sai aka sa. To kaga kenan akwai wani wuri kenan da Allah subhanahu wataala ya halicci dukkan rayukan ya tara. Wannan ita ce duniya ta farko da Allah ta'ala ya halicci ɗan adam ya fara ajiye shi. Don muna da yanayi na rayuwa guda bakwai. Wato ɗan adam yana da marhaloli na rayuwa guda nawa? Guda bakwai. Allah ta'ala yana cewa wa idza akhadha rabbuka min bani adama zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum. Allah ta'ala ya ɗauki alƙawari ga ɗan adam, ya shaidar ma ‘yan adam kansa, Ya ce ni ne Ubangijinku, ba ni ne mahalicinku ba? Shine rabbu. Rabbu. Qalu bala, suka ce ya Allah kai ne, shahidna, mun shaida. Me yasa Allah ya wannan shaida? An taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Don kada 'yan adam su ce a ranar alkiyama, ai ya Allah mu baka ce bana kai ka halice mu ba, ba mu san wannan ba. Shi yasa malamai suka ce to mazaunin farko na ɗan adam bayan an halice shi shine wannan guri da ake na alamul zarri ko alamul arwahi. Zama ne mai zaman kanshi, yanzu haka rayuka suna can waɗanda ba su zo ba. Sai Allah ta'ala ya kaddara saduwa, sannan an gina jikin mutum a iya kwanakin da ake ginawa, kamar da suka tabbata cewa wa inna ahadakum la yujma'u khalquhu ko fi badan ummihi 40 yawman kaza 40 har zuwa wata 4. Sannan sai Allah cikin ikonsa sai ya ce a ɗauko ran wani a jefa a cikin wanci, ko a ɗauko ran wanci a jefa a cikin wanci, sai a haifi wance ko a haifi wani. Daga ina aka ɗauko? Daga alamun zarri. Daga ina? Daga alamun zarri, inda rayuka suke a tare. To kuma irin wannan ba zaɓi. Da zan zaɓi inda za a jeho ne, ina zan zaɓa? Sai in ce a jeho ne Agga Islamic Center, yadda na gana yi ba a sai in ce na fasa Kaduna, yanzu a jeho ni Agga. Ba zaɓi. Saboda haka in Allah ya so ya jefa ka Larabawa, in ya so ya jefa ka ina, sai mu gode ma Allah da ya jefa muna musulmai. Wannan ita ce babban ni'ima. To bayan wannan rayuwa ta alamun zarri, sai ɗan adam kuma ya ciro ya tafi rayuwa a cikin mahaifiya, shine alamun rahimi. Alamun rahimi inda ɗan adam zai zauna ƙarancin zama wata 6, kamar da malamai suka ce. Mafi yawa kuma akwai wani suke ganin ana iya samun ciki ma ya shekara 5, ana iya samun wannan. Amma daga wata 6 zuwa shekara 1, wata 9 ana iya haihuwa. Wannan zaman shi ma wani zama ne na musamman da ɗan adam ya bar wata duniya ya zo wata duniya, yana raye irin rayuwa ta wannan wajen. Allah ta'ala yana cewa inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin, wa aya da muka kawo ɗazu. Kaga Allah ya halicci ɗan adam cikin ɗigon maniyi wanda aka cuɗanya da na mahaifi da na mahaifiya. Wannan kenan. Hadisi ya tabbata wanda yanzu yanzu nan na faɗa, ɗayan ku yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, ko summa mai summa yakunu gudan jini misala zalika, sannan ya zama gudan tsoka misala zalika, 40 uku, kaga wata 4 kenan. Malamai suka ce idan mace ta ji ɗanta ya fara motsi to an yi wata 4, an yi wata 4 cif. Wasu ma ba sa gane ɗansu ya yi wata 4 sai lokacin motsi. To kaga wannan rayuwa ce wacce ɗan adam baya noma, baya saƙa, baya rini, baya komai, sai dai Allah ta'ala kan rayar da shi ya rainar da shi daga jikin mahaifiyarsa. Bayan nan sai ya taho alamu na uku, wato duniya ta uku, ita ce alamun duniya, gidan rigima da rikici, gidan matsala da jarabce-jarabce da aiki da sakamako. Allah ta'ala ya gaya mana cewa laqad khalaqnal insana fi kabad, haƙiƙa mun halicci ɗan adam cikin wahala, cikin wahala. Malamai suna cewa lokacin da aka haifi yaro yana cikin mahaifiyarsa lafiya lau, a cikin mahaifiya ba zai zama yana da matsala ba. Daga faɗowarsa idan ya ji wani yanayi sabo, bai san ina yake ba, sai ya buɗe baki sai kuka, yana yankewa da kuka, maƙwabta kuma sai a kama dariya. An yi mai an yi murna ko? Shi ya faɗo musiba ana masa murna. Ya faɗo inda ke jarabta ce tun daga lokacin da ya faɗo har ya koma ga Allah, jarabta ce kawai za ta same shi, don babu daɗi, babu daɗi a rayuwar duniya.
Duk wani abin da za ka yi mai daɗi bai wuce minti 5 ba ko minti 10. Ko abin da kake ci mai daɗi cikin nawa za ka gama? Za ka yi awa 3 kana ci? Babu. Daga lokacin da yake goye ana renonsa, da ya fara koyon tafiya matsala ta karu. Yanzu a sake shi ya tafi da kanshi, ya yi tuntuɓe, ya faɗi, ya yi kaza da shauransu. Idan ya iya tafiya yana gida matsala da sauƙi, da ya isa zuwa makaranta yanzu ya faɗa da mu'amala. An faɗa da mu'amala ko? Za a gamu da bulala sumala, za a gamu da makara, za a gamu da kaza. An shiga matsala ko an shiga sauƙi? An shiga matsala ko an samu sauƙi? Eh, matsala. To in ya gama firamare, sakandare ko ba, wanne ya fi sauƙi? Na firamare. To in ya gama sakandare ko jami'a fa, wanne ya fi sauƙi? Sakandare. To inda ya zai gama jami'a ya kama aiki ko, to gare yana makaranta da aikin kuma. To dan Allah idan ya gama aiki kuma ya kai ritaya, an huta ko an shiga wani abu daban? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaga kenan duk marhalar dan adam gaba ɗaya, kamar da Allah ta'ala faɗa, laqad khalaqna insana fi kabad, fi kabad, mun halitta adam cikin wahala. Muna tafi da malam, mun zo za mu shiga jirgi, za mu taho nan, nake ba malam bayani, ke ce mishi, malam eh, kaga in dai aka ce wato jin daɗi shine ba za ka shigo mota ba ka tafi wani wuri saboda kar ka sha wahala, sai dai ka zo tashar jirgin sama ka jira jirgi ko in ka zo za ka wuce a ce tuba takalmi, tuba takalmi, tuba hula, ina kayan kai, tsaya tsaya nan, a sa nan, ai nan, ai nan, ai nan, a ce kun yi nan, kun yi nan, dole akwai daɗi. Wannan in dai shine wai wadata jin daɗi, to ina jin daɗin yake? To kuma wai sai ma ka kai wani matsayi ne sannan ma kake samun wannan, ko in ba kai matsayin ba sai dai kana can ka zauna a kori kura ko a bus kana mammatse, wani ma ya ɗauko kayan shi ya jibga ma a kai, ya ce abu sannu malam ban gani ba ne, ko da gangan ne kuwa. To ka in dai wannan ne jin daɗi, ina magana jin daɗi, kaga duniyan nan ba daɗi kenan. To za mu dawo kan alamun duniya don akan ta za mu yi magana. Sai duniya ta huɗu wacce ɗan adam kan ratsa, ita ce alamul barzakhi. Alamul barzakhi shine kabari. Kabari Allah kaɗai ya san shekarun da ɗan adam kan yi a cikin kabarin ya shiga. Allah kaɗai ya san shekarun da yake. Kuma rayuwa ce ta musamman ake sabuwa wacce ta yi bambanci da rayuwar duniya. Allah ta'ala yana ba mu labari a cikin Alƙur'ani ya cewa Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. To nan Allah shi kan ɗauki rayuka lokacin da suke mutuwa. Maganar mutuwa ta zo da yawa cikin Alƙur'ani, ba ma mai cewa yana gaddaban mutuwa, sai dai abin da sai dai ta jahala kawai, amma ba dai ce bai san ana mutuwa ba. To wannan duniya ta hashar, malamai suna ta magana a kai. Shin shi ran nan da aka ɗauke, wanda aka jefa a mahaifa, ya zo ya rayuwa a duniya, da aka tashi tafiya kuma almar abin nan makabari sai aka ɗauke shi, to ana dawo da shi in za a yi tambaya. Manzala sallallahu ya gaya mana haka ko? To idan an dawo an yi tambaya, akan ɗauke shi ne ko ya yake, ina ya nufa? To malamai mafi yawa suka ce a'a, wannan rai ya danganta da aikin mai shi. Aikin mai shi shi ke ba da dama ina ran yake. Idan aikin mai shi mai kyau ne, to rai yana cikin ni'ima ko ina yake. Idan aikin mai shi mara kyau ne, to shi kiyamarsa ta tsaya, ya shiga wuta, Allah ya tsare mu. Domin duk wanda ya mutu to shi an tashi alkiyama a gurinsa. Me ya rage? Jira, jira kawai. To bayan an wuce wannan alamul abin nan barzakhi, za a tafi alamul hashari ko yawmul qiyama. Allah ta'ala yana cewa wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Rana ɗaya wajen Allah ya yi shekara 1000 namu. To idan aka ce za a wuni a alkiyama, in wuni ne rabin rana, shekara nawa kenan?
Shekara nawa kenan? 500. To balle wato lahira ko tashin alkiyama, Allah ta'ala ya siffanta shi da siffofi da yawa alƙur'ani. Alqari'a mal qari'a, kace alkiyama ce. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu kashfa wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddisu akhbaraha. Duk wannan gashi nan Allah ta'ala ba mu labarin yadda tashin alkiyama yake. Rana ce wacce ake samun matsaloli in ba ya aiki mai kyau ba. Dan aljanna kan huta, dan wuta kan sha matsala. Allah ya tsare mu, Allah ya ba mu ikon kiyayewa da kuma zuwa wurin nan lafiya, kuma ba mu ikon dacewa. Bayan alamul hashari, wannan Allah ta'ala ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Haka ma Allah ta'ala yana cewa hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbik. Wato me kuke jira ne sai idan Allah ta'ala ya zo muku da mala'iku, ko shi ya zo, ko wasu daga cikin ayoyinsa sun zo? Ma'ana ana mana kan da garki, hannunka mai sanda, ka kula kafin wannan rana. Akwai maganganu da yawa kan tashi alkiyama. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya sanya tashi alkiyama dogon lokaci ne wanda za a sha matsala. Akwai wasu hadisai da suke cewa wasu gumi zai kawo musu iya ƙirji, wani gumi iya kafaɗa, wani gumi iya gwiwa, wani gumi iya ƙugu. Sai ka rasa ma to ya ma za a yi wannan ne, Allahu alam. Babban magana dai ita ce ranar alkiyama rana ce wacce idan mutum ya sake ya tafi lahira da wani abin da zai dame shi, to ya kaɗe. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu, Allah ba mu ikon kiyayewa. Abu na shida shine alamun sirati. Bayan an kammala tsayuwar alkiyama, an yi sakamako ko ana kan sakamako, to nan kuma akwai wata gada da Allah ta'ala zai ce kowa sai ya haye. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Allah ta'ala yana sifanta mana wuta, yake cewa wailul likulli humazatin lumaza allazi jama'a malahu wa addada, zuwa inda Allah ta'ala ke cewa kalla innaha alaihim mu'sada fi amadin mumaddada. Wato aka sifanta wuta ta jahannama kamar wani sokawai ne, an san sokawai ayi wanda ake ginawa, to kamar haka take, a ƙarƙashin ƙasa take. Hawa na farko shine na ɗaya, in aka yi ƙasa na biyu shine hawa na biyu, ƙasa ta uku shine hawa na uku, ƙasa ta huɗu shine hawa na huɗu. Shi yasa Allah ta rage ba mu labari innal munafiqina fi darkil asfali minan nari. To ne da darkil asfali can ƙarƙashin ƙarƙashin wuta, ba wai hawa sama ba ne hawan wuta ba, hawa ƙasa ne. To a nan kuma za a shimfiɗa siradi, Allah ta'ala ya ce kowa ya wuce, kowa ya wuce. Allah ta'ala ya ba mu labari yana cewa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hataman maqdiya thumma nunajji allazina taqaw wa nadharu zalimina fiha jisiya. Allah ya tsare mu. Malamai sun sifanta wani zai haye a guje, wani a dararrafe, wani da jan ciki, wani ma ya ce ina siradin ne, a ce ka wuce, Allah sa muna ciki. Ina siradin ne, ce malam gaba ka wuce ai, an ce da wuya, ce ai tunda ka wuce, an ɗauke shi an wuce da shi, aiki ya wuce da kai. Allah ba mu iko. Wannan hidima da ake ma addini, Allah ya sa ta zama dalilin hayewa mu siradi cikin sauƙi. Allah ya taimake mu haye, kada ma a ce an haye da kyar, a'a a haye a guje, Allah ya taimake mu. To bayan nan fa in aka haye siradi sai ina? Sai alamul jannati awun nari.
Kenan wanda ke tafiya wuta ma ba hayewa zai ba, fadawa zai yi. Shi yasa malam mai risala yake cewa wasu mutanen aw baqatuhum a'maluhum fiha, ayyukansu ya afka da su cikin wuta. Wato daga hawan siratin ba su samu sun wuce inda ake su wuce ba, sai suka fada. Idan munafiki ne sai ya tafi can ƙasa, kuma gwargwadon aikinsa. Wani ya tsaya jahannama, wani ya tsaya ina lazzaga, sunan sunayen wuta, sai inda aikinsa ya kai shi. Allah ya tsare mu. Aljanna kuma Allah ta'ala ba mu labarin ta cewa Allah yana cewa masalul jannati lati wa'ida muttaquna fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa. Allah ya sa mu sha giya. Ba ci amin ba. Allah ya sa mu sha giya, amma aljanna, aljanna ba irin ta duniya ba ce. Wato aljanna akwai abin da ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Akwai abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba. Duk irin yawon da kake a duniya, ko ina ka je, akwai abin da ke aljanna wanda baka taba ganin irin shi ba. Allah ya sa muna da rabo. Za ka ce ai na je Saudiya, na je fadar sarkin Saudiya, na je America, na je ina ne, na je White House, ba ko ba White House ba, ko ina ka je ba za ka ga wani abin da ke aljanna ba, don babu a duniya. Allah ba mu dacewa. Amma idan kuwa mutum ya sake ya afka wuta, to Allah ta'ala yana cewa innal ladzina kafaru wa zalamu, waɗanda suka kafirce ma Allah kuma suka yi zalunci. Babban zalunci shine kafirci. Allah ya tsare mu. Babban zalunci shine kafirci. Innal ladzina kafaru wa zalamu, waɗanda suka kafirce ma Allah kuma suka yi zalunci, lam yakun Allahu liyaghfira lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala liyahdiyahum tariqa, ba kuma zai shiryar da su hanya madaidaiciya ba. Illa me? Illa tariqa jahannam. Allah ya tsare mu. Kuma khalidina fiha abada wa kana zalika ala Allah yasira. Wannan abu ne mai sauƙi wajen Allah in aka saba masa. To kenan kaga in ma dai bayan an hawa sirati, in ma dai aljanna, Allah sa muna ciki, in ma wuta, Allah ya tsare mu. To wannan kenan. Wannan kamar shimfiɗa ce ɗan adam ya san daga ina yake, ɗan adam ya san tafiyar da yake kai yanzu ya yi rauni ko ya kusa. To sai mu koma kan shin wai ita duniyar nan da sauranta ne? Da sauranta? Ko ta ƙare? Eto za mu ce wanda ya mutu ta ƙare. A'a, mu ma kanmu da Allah ya sa muke da rai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu labari, Alqur'ani ya ba mu labari. Duniyar nan fa akwai alamomi da za su gabato waɗanda ke nuna an kusa naɗa tabarman kwata-kwata. Tabarman ma gaba ɗaya an kusa naɗe ta kwata-kwata, ma'ana an kusa tashi. Ai za ci wanda ya mutu shikenan, shi ya nashi tashi ta ƙare. To gaba ɗayan ma gaba ɗaya a naɗe a ninke a je a yi sakamakon ma ya kusa. Malamai sun kawo alamomin tashi alkiyama kusan 148, da manya da ƙanana. Malamin da ya kawo ke cewa guda 84 duk sun zo, ko 87 duk sun zo. Waɗanda ake jira su ne 44. To me rage? An kusa. Shi sa Allah ta'ala yake cewa iqtarabatis sa'atu wa shaqqal qamar. Haƙiƙa alƙiyama ta kusa, domin wata ya keci. Tsagewar wata tun lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi shi ko? Lokacin da wato kafirai suka yi masa ganganci, suka ce suna so su ga abin da zai faru ya faru, su ga watan nan ya rabe. Allah ta'ala ya ce rabe, kuma ya rabe aka gani. To tun lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hatta bayyana sama alama ce, bayyana sa shi kanshi alama ce duniya nan ta kusa. Don yana faɗa tsakani na da tashi alƙiyama ka hataini, kamar wannan haka. A wasu dalilai kuma yana cewa ya zo ne kamar lokacin la'asar in aka auna da wuni.
Kenan tun safe ana ta hada hada hada, shi sai zo ƙarshe, ko shi ne na ƙarshe, ba wani annabi bayansa. To kasance ba annabi bayansa ma ya nuna maka cewa ta kusa, ta ƙare, ta ƙare kenan. Haka ma Allah ta'ala yana cewa ata amrullahi fala tasta'jilu. Kaga ni sai aka bai masigal madi, ata amrullahi, alamar Allah ya riga ya zo, alƙiyama ne ake nufi. Saboda ku gaugawa, ta riga ta zo. Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane, nan kowa da kowa ake kira, ku ji tsoron Allah mahaliccinku. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim, haƙiƙa girgizar tashin alƙiyama abu ne babba, domin yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakin azaballahi shadid. Allah ya mana tsari, Allah ya mana tsari. Wannan aya tana da ban tsoro ƙwarai da aniya. Dole ne mai imani ya ji tsoron wannan aya. Allah ta'ala yana cewa ya ku mutane, ku ji haƙiƙa girgiza da firgici na tashin alkiyama abu ne babba, domin ranna ne za ka ga mai shayarwa tana yage abin shayarwa, tana mantawa da ita, tana mantawa da abin shayarwarta, tana jefarwa. Sannan mai ciki ba ta yi niyyar haihuwa kuma ta haihu saboda tsoro, saboda tsoro, saboda tsoro. Allah ya tsare. Bisa haka ne sai na ce bari in kawo mana wasu daga cikin alamomin tashi alƙiyama mu gani shin sun zo kamar yadda malamai suka faɗa. Idan kuma sun zo suna cikinmu, muna kuma ganin su, muna kuma tare da su, wataƙila ma sun shafe mu, wataƙila ma ni ne ko kai ne mai abin da aka faɗa ɗin nan. Duk da cewa alamomin tashi alƙiyama ba wai dukkan musibu ne ko bala'ai ba, a'a, akwai abubuwa da waɗanda abu ne zai zo ka ji ko ka so in kana cikin al'umma har da kai ciki, don zamanin ya riga ya zo. Kamar a ce ne rana ta fito sai ka ce to ai ni na shige ɗaki. Ah, to ɗakin rana ba ta kan shi, ai ana ciki ne. To shine nan wurin na kawo mana misalai na alamomin da malamai suke ganin sun zo. Wannan shi zai nuna mana cewa lallai duniyar ma ta tafi. Malamai suna cewa ƙarshen alƙiyama za a samu kasaratu zuhurul fitan wa anwa'iha, malam ya faɗi shi jiya, yawan fitintinu da nau'i nau'i na fitina, gashi nan muna ci, gashi nan muna ciki. Za a samu khuruj adiya'in nubuwa, wasu daga cikin mutane su kira cewa su ne annabawa daga minar dajjalina. Tun lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an samu wannan. Gashi nan kuma ko kwanan nan ma malam ya ba da labari rannan cewa ga wannan ya zo daga wani gari yana kirarin shi jikan annabi ne ko annabin ne ma. Kai da na gano wani kilin ma an ce shi Allah ne ma, eh shi ne ma Allah. Ka jire ne wannan ba san Allah ba, ba san Allah ba. Sannan za a samu diya'ul amana wa rafa'iha, diya'ul amana wa rafa'iha min alqulubi. Amana za ta zama an ɗauke ta gaba ɗaya, ba amana. In kana da naira miliyan 10 kana so kai kasuwanci, ai ko masallaci ne sai ka zaɓi wanda kake so ka ba, ko kowa kawai ya daɗe ne ko ba matsala, ai ko akwai matsala. To yanzu idan kana so a unguwarku ko a garinku a ce wane ne wanda za ka kai mashi ɗaurin kuɗi ka ya ajiya, ka dawo ka sami igiyar da aka ɗaure ita zai ɗauko ya baka, ina jin sai an nema, sai an nema, saboda amana babu. Sannan za a samu an talida al'amatu rabbata, wanda hadisi yake faɗa. Malamai suna cewa watakila ana nufin wato iyaye za su haifi ‘ya'ya su riƙa bauta musu, iyaye su haifi ‘ya'ya, ‘ya'yan zama su suke ba iyayen umarni. Ko kuma a'a, ummul walada idan ta haihu to ai ita ta zama ɗiya, ta zama baiwa, amma ɗanta kuma ɗa. Ko ka gana ma waladatul amatu Rabbataha. Ala ayi halin dai, ko ma da maganar 'ya'ya din ne, shi ma dai ya zo. Sannan ga wani abu shi kuma shine zuhurun nisa'il kasiyatul ariyat, bayanan mata ga su da sutura amma suna tsirara. La hawla wala quwwata illa billah. Wannan ya zama gama gari. Kuma abin mamakin ba wai waɗanda suke abokan zama ba, wanda suke arna ba, har musulmai suna irin wannan shiga yanzu, har musulmai. Wata rana muna tsaye gefe guda, sai na ga wata Sicilia ta zo ta je ta koma gefe, bata tsuguna ba, sai ta yi fitsari a tsaye ca. Tana gamawa sai ta buɗe jaka, sai ta ɗauko hankici, sai ta yi haka, ta sharo tun daga ƙarshen ƙafa, ta sharo fitsarin, sai ta ninke kuma a dikon, sai ta kuma goge fuskarta, sai ta sake ninkewa kuma, sai ta kuma saka a cikin jaka. Sai wani ya ce, "Ka gani ko?" Sai na ce, "To ai shi yasa idan ka matsi irin wannan mutanen za ka ji suna wani irin wari, ka rasa wani iri ne. Za ga wannan jaka tasa akwai turare kala kala wanda ake fesawa. To amma matse matsi ya ji rana, ga ba haya, ga fitsari ba a wanke ba, ko ga shashanci an yi ba a yi wanka ba. In ka fesa turare mai ƙanshi, sai wancan warin ya fito, sai a samu wata kalar wari kuma, samfur mai kyau wanda baka san ma irin shi ba. Sai ka ta to wannan na wanka kuma ana wanka ba. To ga sunan, sai ka ga wani lokacin yadda manzala sallallahu alaihi wasallam ya siffanta kawunan su kamar tozan raƙumi, haka za ka gani wani ya karkace nan, wani ya karkace nan, wani ya haka, wani guda uku, gashi nan dai kala kala. To wannan daga cikin alamun mai tashi alƙiyama. Akwai abin da manzala sallallahu alaihi wasallam labari, tadawulul hufatul uratu ri'a ash-sha'i bil bunyan. Gashi nan ƙauyawa a fito bariki a yi dogayen gine-gine, gashi nan ya zo. Sai musharakatul mar'a zawjaha min at-tijara ko fi tijara, mata sun cika kasuwa, alama ce tashi alƙiyama. Duk wannan akwai dalilan su a sunna da kuma wani ma Qur'ani zai kawo maka. Sai kuma kitmanu shahadatul haqqi wa izharu shahadatul zuri, bayyana shaida ta gaskiya da kuma ɓoye shaidar gaskiya da bayyana ƙarya. A nan ne wani lokaci da muka je wani magana, sai wani malami ya ce min, wai mai zan ce dangane da lauya? Na ce muku ni ɗan gata ne ga malam ɗazu ko bayan nan na faɗa, na ce malami na ne, na fi so da shi ta yi ina ji. To har yanzu ina so malamai su ba mu fatawa cewa lauya ne ka je ka shirya da shi, ranka ya daɗe, eh, an kai ƙara ta, to an kai ƙarar ka, eh, to gaya min gaskiya, ka yi koko baka yi ba? Ce wallahi na yi laifin nan. To ba komai, zan san yadda za a yi, ka kawo miliyan 5. To ya halatta wannan? Bai halatta ba? To malamai za su yi bayani in lokaci ya yi. Domin dai ni a gani na wannan yana daga cikin ɓoye mai shaidar gaskiya da kuma bayyana shaidar ƙarya. Sannan zuhurul jahil fi bidini, bayyanar jahilci da addini. Mutane zama suna addini ba su ma san da suka nufa ba. Da za a gama ba mu abin nan in karatu akan magana lokaci, hatta lokacin sallah ba a sani ba, lokacin sallah ba a sani ba, ba wai a yi sallah ba, lokacin ma ba a san shi ba. Kaga wannan ya bayyana. Sai me? Sai qadi'atur rahimi, yanke zumunta, kasaratu shuhi wa dukuli, yawan rowa, shuh rowa, wa may yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihuna. Wato an malamai sun ce shuhu ya fi rowa wato tsanani. Shuhu shine kai ma wanda ke da abu ba za ka iya ci ba balle ka ba wani, shine rowa, ƙwauro, hanawa, kankamo. Allah ya tsare. Sai zuhurul fushi bil mujaharati, wato alfahasha ta bayyana kuma ana bayyana ta, zina. Gashi nan in kana kallon social media, in dai zaka buɗe, to sai dai in Allah ya tsare ka.
Sai ka ga mace tsirara, sai ka ga wasu abubuwa da ake yi ga sunan ana talla, har ma za a turo maka request na friend ko a turo kawai ba a sanan baka sai a turowa, wai ana so a yi maka talla. To wannan alama ce ta me? Tashin alkiyama. Sannan rashin damuwa da masdarul mal, ba a damu da ta ina kuɗi suka shigo ba, ta haram ne ko ta halas. Da za ka dunkulo miliyan 2 ka ba wani gashi Allah wani bai ce to ina ka samo ba, a'a kai ma kuma kila Allah ya tsare mu, ba ruwanka da ina ne. Har ma idan an samu kana samun wata ciwa-ciwa ana fantamawa, ta ce ka ai wani Allah ya mai luɗufi, ai shi Allah ya mai luɗufi, ya dace, ai wurin nasu yana da kyau, wai wurin su yana da kyau. To bai kyan? Saboda ana samun abin da ake sa, amma ba a tambayan ya ake yi ana samu. Wannan alama ce ta me? Tashin alkiyama. Sannan ma ke cewa an ta kuna amanatu magnaman, amana ta zama ita ce ganima. Wato an ba mutum amana kamar an ba shi kuɗin gadonsu, har ma ba a ɗarɗar cewa wai amana ce wannan, babu. Sai kuma aka dawo kan malamai ko masu ko neman karatu, Allah ya tsare mu, ya ce ta'allumul ilmi bi ghairi lahi ko li ghairi lahi, neman ilimi don a ce an iya, neman ilimi don a ce an iya, ce ka ai wani akwai kaza, ai wani akwai kaza, ai wani akwai kaza. To shi ma in aka lalaba sai a ga wannan ya zo ko ya daɗe ma da zuwa. Allah ba mu ikon ikhlasi. Malam ke cewa alama ta gaba ita ce da'atu zauja wa uquqal um, da'atu zauja wa uquqal um, bin mata da bijirewa mahaifiya. Wataƙila wannan ko mutum bai samu kansa akan wannan ba, kila ya taɓa jin labari ko ya gani ko ya kaza. A ce ai in dai suka na so Alhaji ya kaza, to a je wajen hajiya. In dai kana so wane ya kaza, a je wajen wanci. Mahaifiyarsa da atamfa ta naira 1,500, matarsa da ta 70,000 70 ko 60 60 ko 50 50. Cewa da Allah sun tsufa da Allah wannan tsohuwa kuma kai ka damu da ita. Ya manta da cewa abin da ta masa ba zai iya mayar mata ba. Abu na gaba, idna'ul asdiqai wa iqsa'ul aba'i, ya zama abokai suke da fada wajen mutum, amma iyaye kuma su ne a baya. Wani ya kama da wancan, ya yi kama da wancan, amma wannan gaba ɗaya abokai suke juya mutum, amma iyayensa kuma ba su juya shi ba. Shi ma idan babansa ko mamansa ko ƴan uwansa ko wani abu yana son wani abu, sai a ce wane ne abokinsa? Sai wane ne? Ai shi suke haɗuwa a wuri kaza, suke kaza tare, su suke kaza tare, can ma da suka je Lagos ma tare suka tafi, Ingila ma tare suka tafi, kaza suke tare suke, ka same shi. Wannan alama ce ta tashi alƙiyama. Haka ma wani ke cewa siyaratul fusaqi, la hawla wala quwwata illa billah, ya zama fasikai su ne jagorori, fasikai su ne jagorori. A wata gabar a zamaninmu na yanzu, idan baka iya fasikanci ba, idan baka iya alhulgumanci ba, idan baka iya irin kalmar da malam ke faɗa nake son koya, idan baka iya wasu abubuwa na shiga ta baya baya ba, to ba ka ba mutane. Sai ka iya gulma, ka iya ƙarya, ka iya yaudara, ka iya kaza, ka iya kaza, sannan ka zama ɗan takara. Sai aka ce ai to ai ita siyasa ma gaba da interest ne, ai interest ne. Wani interest ne? Mai interest ne? Wato buƙata ce in kana da ita, in ka ga za ta biya sai ka je ka shiga. Idan wani zai taimake ka yana da interest irin naka, shi ma sai ka biya mashi buƙata. Ba wai maganar a'a bari mu je mu taimaki al'umma ba wani ba ne. A ana yi ne saboda me? Saboda ina son in yi kaza ko in zama kaza ko in samu kaza. To kaga ai wannan ya tabbata, shi ma ya bayyana. Sai abu na gaba, ikramun rajul ittiqa'a sharrihi, girmama mutum amma ana jin tsoron sharrinsa. Mutum ne kana ta girmama shi, kana kwantawa, kana ta gaishe shi, amma ba don Allah kake mashi ba, kana yi ne saboda kana jin tsoro kada ya maka sharri.
Wannan ya zo. Sai istihlalu zina wal harir lirrijali wal khamr wal ma'azif, wannan duk sun zo. Halatta zina, halatta hamma an ce kwanaki aka ce na ba da labarin cewa an kori wani lecturer a Kasu saboda ya yi wannan abin nan, ya karya doka wajen mu'amala da mata. Sai za mu wuce, sai muka ji wasu suna cewa ai shi ya so ma, shi ya so, shi ne ma yake ma bayyanawa. To amma in mace ta yadda ai ba haram ba ne. Eh, in ta yadda ba haram ba ne. To kan kawai an halatta me? An halatta zina, an halatta zina. Allah ya tsare mu. Haka ma giya ta daɗe da halatta wurin mutane. Haka kaɗe-kaɗe, wai yanzu in taro ma za a yi, taro baya cika sai an ɗauko yan badujala. Shi ne muka yi conference aka ce to ai an ga su wane sun yi conference an kawo badujala, in za a yi tashin menene, taken menene, taken Najeriya, sai a tashi sai a yi rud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 . Ku ya ba ku ɗauko ba? Sai ta mu ƙauyawa ne, ƙauyawa ne, mu ai mu ƙauyawa ne, ka sani mu ba mu da irin wannan ai. To me ta ƙara, me za ta rage? To kaga gaba ɗaya an mai da hankali kan me? Kan irin wannan bidiyoyi. Wannan ya zo, Allah ya tsare mu. Maju zamani yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran, wannan malami bayanin sa jiya. Sai tamannin nasil mauta, malami bayanin sa jiya. Sai a zukhrufatul masajid wa tabahi biha, Allah ya tsare mu. Gyara masallatai don ai alfahari, ba don irin wannan ayyuka ba, a don ai alfahari. Zaka je cikin inda masu hannu da shi ni suke, kaga sun gina masallaci, an gyara shi, an gyara shi, an gyara shi, amma ba wai da a ɗauko malami ba ne ko don a yi wani abu na alheri ba, a kawai don a ce ai ka je ka ga masallacin wani kuwa, ka ko a masallacin nan ma ka san akwai kaza kaza kaza. Shine na ga wani masallaci zan wuce a Kaduna, na ce Allahu akbar, yanda masallaci nake da kyau, da Allah ya sa zuciyoyin masu sallah na da kyau irin masallacin nan, ai da an more. Yanda masallacin ke da kyau, da a ce zuciyoyin masu sallah ciki ya kai rabin kyan masallacin nan, ta da an huta. To amma masallacin ne ke da kyau, akwai mutumin da za ka ga ya yi masallacin ya gyara, idan ya zo sahu, wannan mun samu labarin wannan, wani ke ban labari, ya ce aka ce mai gidan Alhaji bai sallan ba suna kai mana sallah ba ne, da Allah za ku mana sallah, ku mana sallah, mu ba wani ma sallah da ka ce ba mai ba ne kawai, da Allah kai shiga dai kai mana sallah kawai, da Allah za ka yi mana sallah. Wai suna sallah ne don kar a ce ba sa yi. Kina akwai matsala idan ba su yi ba, za a ce mai, za a ce ba sa yi, kaga in sun mutu ba za a zo a yi mai, ko kuma za a yi mu'amala da su ba a matsayin na yan uwa. Saboda haka irin wannan ana yin masallatan ne ba don a yi wani abu na alheri a ciki ba. To wannan ya zo, Allah ya tsare mu. Sai abu na gaba, tada'il umam alal ummar islamiyya, al'umman duniya za su tara wa musulunci. Ba ya gaba an yi yanzu duk wannan sharin da malam yake ba da labari jiya na Boko Haram, na waye na waye, duk me ya kawo shi? Al'umman duniya ne suka tara wa musulunci. Ta ko ina yaƙi ake, ta ko ina yaƙi ake, so ake sai an ga musuluncin nan dai ya narke, ya zube, ya lalace. Sai abu na gaba malam ke cewa kasaratul kadhib, yawan ƙarya. Wannan kuwa duk mun sani, in muka shiga Facebook, in muka shiga wane ne, duk gashi nan. Ƙarya ma ta zama ado, ta zama ado, har ma idan ba a yi ƙarya ba wani lokacin ba a samun abin da za a ci. Allah ya tsare mu. Sai kuma abu na gaba na ce kasaratun nisa'i wa qillatur rijali, mata su yawa, maza su zama yan kaɗan. Ya zama na cikin wannan. Allah ya tsare mu. Wata rana shekara kamar 2 kenan ko 3, na je Maiduguri aikin MBS na ABU. Akwai wata makaranta Bokolis a cikin Maiduguri. Makaranta ce akwai sakandare a ciki, kuma akwai diploma da shauransu, da hadda NCE da shauransu. Babba ce sosai, wanda ya san Maiduguri ya santa. To da wannan harka ta Boko Haram ta taso, ta ƙarfi, ta ƙarfi, da maza da mata ana kankan Amma da muka je jarabawar an samu mata sama da 500, maza ba su kai 100 ba, ko 100 ba su kai ba. Saboda haka ma mata kamar matan kawai ke zuwa wurin. Kaga wannan ya daɗe da zuwa, mata su yawa, maza 'yan kaɗan. To namiji ke zuwa Legas, namiji ke hawa jirgin sama da yawa, namiji ke zuwa yaƙi, namiji ne soja, namiji ne ɗan sanda, ko kuma duk nan hanya ce ta a iya mutuwa, a iya kaza. Mata kuma suna gida, in banda matansu da suke yawo su ma. To kaga ai dole ne a samu tendency na me, na a iya maza su kaɗan, mata su yawa. Sai abu na gaba nake cewa annal qawiya ya akulu da'ifa. Abu na gaba shine za a samu wani lokaci wanda mai ƙarfi shi ke cin mara ƙarfi, ma'ana zalunci zai yi ƙarfi wanda su masu ƙarfin suna ɗauke ƙwace haƙƙin mara ƙarfi ne su yi rawar gaban hantsinsu da shi. To wannan kuma gashi ma ya zo. Sai kuma tarkul hukumi ma anzalallah, wannan ma daɗe wucewa, a bar hukunci da abin da Allah ta'ala ya ce a yi hukunci da shi. To waɗannan su ne malamai suke cewa dalilai alamomin tashin kiyama da suke sun zo tuntuni ko sun zo muna cikinsu, mafi yawan su ga su muna ganin su. Akwai wasu waɗanda malamai suka ce ba su zo ba, su 48. To bari ku ji guda 10, za ku ga su ma kamar sun zo, kamar sun zo. Na farko sai malai yake cewa istifadatul mali wa kasaratuhu bainan nas, dukiya ta zama ta yi yawa a hannun mutane, dukiya ta yi yawa a hannun mutane. A ce mutum yana da dukiyar da shi kan shi ma bai ma san iyakarta ba. An samu wannan yanzu? An samu? Akwai ko? To kaga ya zo. A ce za ka iya ƙirga mutum 10 misali a Najeriya, ko 20 ko 30, a ce su ba su ma san iyaka dukiyarsu ba, suna nan. Abu na biyu shine istibahatul qazfi, halatta ƙazafi, ya zama ƙazafi shine ɗaya daga cikin abin da ake ma'amala da shi kuma ake amfani da shi. Wannan idan ka tafi wurin 'yan siyasa za ka samu irin wannan. Za ga malaman wasu ana ta masa ƙazafi har a Facebook, a WhatsApp, ko a sa mace malami ya rungume ta, a haɗa hoto, kaga ƙazafi ne wannan. An yi ma malamai ba iyaka irin wannan, an yi ma waɗanda masu mutunci da yawa irin wannan. To kaga shi ma wannan ya zo tun daga shi. Sai abu na gaba, qitalul muslimina lil Yahudi. To wannan ne za mu iya cewa kamar bai zo ba, kamar ya zo. Amma idan muka ɗauki Falastinawa musulmai ne, ai an yaƙi ko ana yi ma? Ana na ana yi. Sai dai wancan da aka ce itaciya za ta zo ta ɓoye, a musulmi Yahuda ya ɓoye itaciya ta ce ga yana, to wannan shine bai zo ba. Amma wancan kamar ya zo. Har yanzu babu zaman lafiya tsakanin Yahudawa da musulman duniya har yanzu. Sai kuma Allah ya kusa mirasu, ya zama ba a raba gado, shi ma alama ce wacce kamar ta zo, ba a son raba gado. Sai mutum ya mutu sai a shekara 10, 20 sai an yi wa wasan da ake so tukunna, sannan kila a ce to a raba. An tashi rabawan ma raba-raba ake yi ba rabawa ba. Allah ya tsare mu. Sai abu na gaba da ke cewa la taqumu sa'atu hatta yadrusa al-islam. Alƙiyama ba za ta tsaya ba sai musulunci ya fefe, ma'ana musulunci ya wargaje, ya zama kamar ba ma ka ganin musulunci. Kenan inda za ka je wasu wurare za ka yi kuka. Duk inda ka bar babban birni ka tafi karkara, ka tafi wasu wurare, za ka ba musulunci. Wataƙila a ce kaka da kakanni musulmai ne, amma da ka kalle su za ga ba su da musulunci, babu shi. To in kuwa ka ce musulunci sai can da can da can, ai kaga da rasa kenan, ma'anahu ya yi rauni. Haka ma audatu ba da qaba'il al-arabi li ibadati al-asnami, wasu daga cikin kabilan Larabawa za su dawo suna bauta ma gumaka. Wannan kaga shi ma tuni ya zo.
الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر. لا.